Wannan zaɓe da yake tafe na 2027, 2027, zaɓe ne da kusan ba a taɓa yin irinsa ba. Wannan magana da na gaya maka, in aka yi aka gama, da ka gane cewa ba a taɓa zaɓe irin wannan da yake tafe ba. Ba zaɓe ne na neman mota ko neman kuɗi ba, zaɓe ne na ka yi ƙoƙari kar a ci kwalanka. Wallahi zaɓe ne na ƙwace kwalanka a hannun azzalumai. Ka sani, idan aka ci kwalanka, sai an sake kafin ka koma cikin 'ya'yanka, sai an sake kwalarka kafin ka je ka hira da matarka, sai an sake kwalarka kafin ka je gonanka, sai an sake kwalarka kafin ka je gun sana'arka, sai an sake kwalarka kafin ka je wajen hiranka. Karɓan kanka ne za ka yi wallahi daga hannun azzalumai. Wannan in ka gane, alhamdulillahi. In ma baka gane ba, wallahi mu mun gane maka. In ma baka gane ba, wallahi mu mun gane maka.
Allahu Akbar.
Zaɓe ne na ƙwatan kanka, zaɓe ne wallahi na ƙwatan kwalan rigarka a hannun azzalumai. In ka gane, ka gode ma Allah. In baka gane ba, wallahi mun gane maka. Abinda muka gaya maka wallahi ba hasashe ba ne, wallahi reality ne. Kwalar rigarka za a riƙe wallahi. In kuma ba a sake ba, wallahi baka isa ka sake walwala ba.
Gaskiya ne.
Wannan magana ce ta gaskiya. Saboda haka shawaran da nake ba ma al'ummar mu, kowa ya wanke yatsarsa ya jira zaɓe. Kowa ya wanke yatsarsa ya jira zaɓe. Ya wanke yatsarsa ya jira zaɓe. Kowa ya wanke yatsarsa. Wallahi ba zaɓe ba ne na a maka kwalta ko a maka ruwan sha, zaɓe ne na ka ƙwace kanka daga masu damkanka.
Na'am.
In ma baka gane ba, wallahi bayan zaɓe da ka gane.
Gaskiya ne. Allahu Akbar. Allah ya biya da
Jama'a, mun fahimta? Saboda haka abu na farko, in kai kwaɗayayye ne, in kai kwaɗayayye ne, ka yi haƙuri, ka naɗa kwaɗayin, ka nemi wani waje ka je ka kule shi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Amma idan ka ce wannan karon za ka yi zaɓe ne saboda a baka kuɗi, ko za ka yi zaɓe ne saboda a baka mashin, ko a baka a daidaita sahu, keke napep, ko kana bukatan a baka mota, na rantse maka da Allah, ko ka karɓi motan, da su karɓi kayansu kuma sai ka yi ciko.
Gaskiya ne.
Wallahi sai ka yi ciko.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Duk kwaɗayinka, duk kwaɗayinka, wallahi ka ba ma kanka haƙuri. Duk kwaɗayinka, ku ba ma kanku haƙuri, ku yi ma kanku abin da ya dace. Idan kai wawa ne, to ka lazimci masu hankali. Idan ma ba ka da hankali, ina gaya muku wannan maganan wallahi da gaske ne. In ba ka da hankali, ka lazimci masu hankali, ka yi aron hankali kafin 2027. In kuma ka ƙi, in aka gama zaɓe da su koya maka hankali.
Tabbas. Haka ne.
In ma ba ka da hankali, to ka ɗauki rashin hankalinka ka ajiye a gefe, ka samar ma kanka hankali. In ma ka ƙi, wallahi da a koya ma hankali. Idan soyayya za ta sa ka yi zaɓe, ka tuna cewa mai son ka na gaskiya shine mai son ci gabanka da jama'arka.
Haka ne. Gaskiya ne.
Kar ka je kan wannan soyayyar wautar ka ɗebo ma kanka jafa'i.
In soyayya za ta sa ka zaɓi wadda za ka zaɓa, ka tuna me so masoyinka shine wadda yake fatar ci gabanka da al'ummarka. Kar bayan zaɓe ku zo kuna cewa ana abu kaza, su malam sun yi shiru. Ba haka ba ne? Ai abin da ake faɗa kenan. Sai an zo an ma mutane bayani sun ƙi, sai sun fada inda suka faɗan su zo ce kuma an ja baki an yi shiru ba a magana. To ai maganan kenan.
Gaskiya ne wallahi.
Ai maganan kenan. Ni zan zo in ce muku ku fito ku yi zanga-zanga ne? Amma du macuci wadda al'ummarsa bata dame shi ba, yanzu wadda suka yi ta zuba kuɗi a 2023, yanzu suna zuba kuɗin? To yanzu ai za su zo su fara zubarwa. To kai mahaukaci ne?
Gaskiya ne.
Lokacin da ba zaɓen bai san da ku ba ne?
Ya sani.
Bai san da ku ba ne? To yanzu za a je a fito da mashina an tara su, keke keke NAPEP an tara su. Wannan language ɗin fa tun kusan shekara 40 ko 50 ake cewa mutanen mu 'yan arewa kamar kaji ne, in an zuba musu tsaba za a kama su. Yanzu bai kamata ku 'yantar da kanku ba?
Haka ne wallahi.
Ya baka mashin akan me?
Wallahi.
Kai bawa ne?
Ma.
So suna nan suna ta kai kawo, ko kuma kuna kwanci. Sannan muna kira